Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A yanzu haka za mu kawo muku labarai kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin za ku ji halin da ake ciki a yanzu haka a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji halin da ake ciki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka saurari labaran ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu dai abubuwa da dama suna ta faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin da aka gudanar. Kamar yadda aka sani, a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu a dangane da yadda mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin yake kasancewa tun bayan juyin mulkin da aka gudanar. A halin yanzu, mai sauraro, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu al'amura suka faru masu daɗi da marasa daɗi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara. Amma dai muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Mu soma labarin da ƙungiyar agaji ta duniya ta CICR tare da haɗin gwiwar Jami'ar Musulmi ta SAI sun gudanar da wani taro na wayar da kan jama'a akan kare haƙƙin waɗanda yaƙi ya ritsa da su. Abdurrahman Sidi da ƙarin bayani.
Wannan muhawara ta kwamitin haɗakar ƙungiyoyin agaji na duniya CICR da Croix Rouge haɗin gwiwar Jami'ar Musulunci ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar, manufar shi shine ƙara wa juna sani, musamman ma kan manufar kare haƙƙin bil'adama a mahanga ta addinin Musulunci da ma na ƙasa da ƙasa, duba da masu gudanar da jihadi na ta'addanci kan yi shi ne da sunan Musulunci, musamman ma inda suke gudanar da kisa zuwa ga waɗanda ba su ji ba su gani ba. Wannan shine aka gayyato gwamman malamai na addinin Islama da za su gudanar da fashin baki wajen ganin cewa sun bullo da dabarun magance wannan matsalar da ake fuskanta. Ta bakin Muhammad, jami'i a ma'aikatar CICR, ya bayyana cewa wannan shine karo na huɗu da suke gabatar da irin wannan zaman, kuma yana fatan ganin cewa yayin wannan zama malamai da ma wanda aka gayyato za su gudanar da fashin baki mai kyau domin magance wannan matsalar da ake fuskanta.
Malamai, abin da muke jira ga malamai shine su malamai daman da kamar da yadda aka ce magadan annabawa ne, su ne suke da ilimi na shari'ar Musulunci. Tare da wannan malamai an kullura akwai abokan aikin wanda suke da ilimi mai zurfi akan dokoki na ƙasa da ƙasa, cewa don da DIH. Don wannan malamai za su tattauna wannan mas'ala ta kare mutane, kare talakawa a yanayin yaƙi, protection des populations civiles en zone de conflit. Donc za su tattauna shi, za su kawo daliloli duka na shari'a da na kuma shi wanga dokoki da ƙasa da ƙasa, don su bayyana ma al'umma shi, kuma su bayyana ma wanda su suke riƙe da wannan bindigogi, su san da talaka wanda bai ci bai ja ba bai kamata a kashe shi ba.
Galibin masu gudanar da wannan jihadi na ta'addanci kan ikirari ne da suna addinin Islama. Ta bakin Sheikh Salisu Garba, ɗan jihar Diffa, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan zaman taro, ya bayyana cewa addinin Musulunci sam bai yarda da ta'addanci ba, kuma addinin Musulunci bai yarda da a zubar da jini ba, ba bisa ka'ida ba.
A Musulunci akwai mutane da addinin Musulunci ya haramta ko da ka zo yaƙi, yaƙin da ya cika dukkanin sharuɗa ba a taɓa su, kaga ba a kashe mace, Ba a kashe tsoho, ba a kashe yaro, ba a ƙona dukiyoyin mutane. To magana idan a ce wanda bai ji bai gani ba bai yaƙe ka ba, addinin musulunci bai baka dama ka yaƙe shi ba. Sannan Allah ta'ala bai hana mu mu kyautata waɗanda ba musulmi ba muddin ya zamanto muna zaman lafiya da mu da su. Galiban wasu suna haka ne saboda jahiltar addinin, wasu kuma kutse aka yi ma musulmai suka shigo ciki suke wasu abubuwan domin ɓata sunan musulunci. Amma gaskiyar magana shine cewa musulunci ya ba wa kowa haƙƙinsa, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu laifi da ɗan adam zai yi rayuwar ta samu kunci a duniya sama da zubar da jini. Ba fata ake ba, kamata kai ƙoƙarin ka kare kanka kuma ka kare kowa. In ya zama dole sai an cuta, yi haƙuri kai a kashe ka domin wani zai ɗauki laihinka. Babban abin da ya kamata masu zubar da jini su tuna, kana iya rayuwa kana shekara 27 ka zo ka kashe wani ɗan shekara 60, ya yi zunubin shi tsawon shekaru da yawa, kai kuma ka zo ɗan lokaci kaɗan ka ɗauka ka tafi da wannan, kana da ladan da yake ƙarfin wannan da zai kai ka aljanna. Yana da kyau mutane su kiyaye, yanda baka yin sallah yanda ka ga dama, baka yin azumi yanda ka ga dama, to duk abin da ya shafi haƙƙin mutane wajibi ne mutum ya tambaya a addini ya yake kafin a ce ya gabatar a matsayin shi na musulmi.
Kowane irin shawarwari ne na gari malamai za su ba da domin ganin cewa an ciwo kan wannan matsala? Sheikh Salisu Garba ya bayyana cewa shina da shawara.
Babban shawarwari shine yawaita ire-iren wannan taruka da kuma malamai a cikin wa'azzukan su rinka bayani da kuma waye da kan mutane. Sannan ita kanta hukuma ta rinka tantancewa tsakankanin mutane da kuma tuntubar waɗanda ya kamata a tuntuɓa. Wani lokaci sai a zo ana son za a warware wata matsala da ta shafi harkar aƙida, sai a kawo wani psychologue, a zo a kawo wanda shi bai ma san aƙidar barantana ya magana akan ta. Wanda irin wannan taro na tattaunawa da malamai waɗanda suka san abun, ga jami'o'i da muke da a nan ƙasar nan da manyan malamai waɗanda suke suna nan a cikin ƙasa a kowane lokaci, wanda bai san abu ba, ba domin ɗin shi ba ne, ba zai iya magana akan shi ba. Likitan dabbobi mai ilimi ne kuma likita ne, amma fa in dan shi baya da lafiya baya mai allura da yake mara gumi, dole kai shi can, domin kowa da domin ɗin shi. To haka addinin musulunci yake. Dan haka ya kamata a ce ana waiwayan waɗanda ya kamata a waiwaya, waɗanda suke cikin abu. Sai mutum ya tashi ya ce zai warware matsalar da take Tilaberi, bai taba zuwa Tilaberi kuma bai san halin da mutane suke ciki a Tilaberi ba. Wani ya ce zai warware matsalar Difa, bai taba zuwa Difa kuma bai san halin da Difa take ciki ba. Da wanda warware irin wannan abun yana da wahala, sai dai a warware a takarda, amma aikace ba zai warware ba.
Magatakarda na ofishin ministan ilimi mai zurhi Musa Halilu Tahiru shine ya jagoranci buɗe wannan zaman taro na kwanaki 2 tare da halartar shugaban tawagar wannan hukuma ta CICR a wannan ƙasa ta mu ta Nijar, Christophe Vogt, wanda suka jagoranci buɗe wannan zaman taro. Taron da za a kwashe kwanaki 2 ana canza yawo tsakanin waɗannan malamai, musamman ma gagagagan malamai na addinin Islama da za su yi fashin baki da suka zo a cikin ƙasashe daban-daban irin su ƙasar Mali, Burkina Faso, Benin, Mauritania, Nigeria, Senegal, Chad, Togo, Cote d'Ivoire da kuma Niger mai masaukin baƙi. Za su canza yawo domin ɓullo dabarun magance wannan ƙalubalen da ake fuskanta a yankin Sahel.
Sai misa a birnin Tawa, inda abokan aikinmu suka yi tarihin marigayi Dan Gurmu da kuma dalilan da yasa ake yin wannan gasa ta Prix Dan Gurmu da sunan shi. Ga rahoton da Hajiya Barira Abdu ta hada daga Tawa.
Karo na 12 na waɗannan wasanni. Game da makon wasanni, komi ya kankama, shirye-shirye ta ko'ina, gari kuma ya ɗau harami na wato baƙi da yawan jama'a da kuma 'yan gari. Bahari Muhammadu Ɗan Gurmu Mai Goge na Tawa an haife shi a shekarar 1884, ya rasu kuma a shekarar 1984, yau shekaru 40 cicif da rashin Ɗan Gurmu Buhari Muhammadu na Tawa, ɗan ɗan Muhammadu da kuma Hafsu. Mun kai ziyara a yau kinnan da sahe ta gani da ido da shurara da kunnuwa a zuwa gidan mariganyi Buhari Muhammadu Ɗan Gurmu Mai Goge na Tawa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan wannan lamarin. Haka zalika kuma na san cewa dole za ka yi magana a dangane da yadda yanayin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar yake kasancewa a halin yanzu. Mutane da yawa waɗanda suke goyon bayan mulkin soja a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu suna ci gaba da farin ciki ganin yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin kuwa kasancewa ƙasar Mali da Burkina Faso suna taimaka mai wajen tafiyar da mulkinsa. Haka zalika wannan ƙungiyar da suka kafa ta AES tana taimaka musu wajen kawo wa ƙasashen nasu ci gaba.
A halin yanzu mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za mu iya cewa za ka iya bayyana wasu al'amura waɗanda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani yake yi waɗanda suke faranta maka rai. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.